Sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Muwasmiti, wanda Aisha Ali Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Miti kashi na 14. Adam ne ya kalle ta cikin sanyi ce, "Anti Sadiya, ko za ki zo ki je ɗakin Ummi ki zauna da su Maryam da Aisha da Amira? Suna can sai kuka suke ta yi, ba mai lallashin wani." Cikin sanyin jiki ta nufi ɗakin Umma. Ayya Maryam da Aisha suna zaune tun jiya da Aisha ta farfaɗo suke ta kuka abin tausayi. Aisha abin ya haɗan mata jiya ta san ba Ummi bace mahaifiyarta, kuma a jiya ta rasa ya Ahmad ɗinta, kuma a jiya ta san mahaifiyarta ta rasu a lokacin haihuwarta. Ganin Sa'adiya ya sa ta faɗa jikinta ta ta wani sabon kukan, ta rungume ta, nan suka yi ta kukan nasu, da ƙyar dai suka samu suka tsagaita da kukan. Rayuwar gidan ya canja musu, gidan ya koma tamkar ba kowa sai masu zuwa gaisuwa. Da zaran bakin sun tafi kuma, to shikenan, gidan sai ya yi shiru. Rayuwar Yusuf ta sauya ta koma abin tausayi, baya magana da kowa, komai za a ce da kai ko da ido yake ba da amsa. Duk masifa na Yusuf da bala'in da muskilanci yanzu babu su. Ya koma abin tausayi, baya iya magana mintin 5 lafiyayye. Komai ya riga da ya gama sauyawa. Aisha kam koyaushe sai ta shiga toilet ta ta kukanta sai fuska ta kumbura. Maryam kuma yanzu ba ta iya kukan, ya riga da zuciyarta ta bushe. Yau ne aka yi sadakan bakwai, gaba ɗaya baƙi sun watse, su Baffa Yaya ne kaɗai suka rage ba su tafi ba. Yau kwana 10 da rasuwa, kuma yau ne su Baffa Yaya za su koma. Shi ya sanya da safe ya tara zuri'ar tasa. Bayan ya gama musu nasiha, ya kalli Yusuf da Adam ya ce, "Dudube." "Na'am," ya amsa cikin sanyi. Ido ya zuba mai cikin tausaya ce, "Yanzu me kake yi a ƙasar nan?" Kai sun kuyar gami da cije lips ɗin shi ya ce, "Me zan yi kuma a ƙasar nan? Bani da abin da zan yi." "To ka shirya kai da matarka ku koma, ka je ka ci gaba da karatunka." Aisha da ke takure a jikin ne cikin kuka ce, "Don Allah Baffa Yaya, ku bar ni, ni bana son komawa can." "To me zaki zauna ki yi a nan ɗin?" "Ni dai ban son komawa can ne," ta bashi amsa cikin kuka. Shi dai Yusuf shiru ya dan yanzu kwakwalwarsa ba ta faye gane me ake yi ba. Haka kuwa aka yi radda aka yi kwana 15 da rasuwar. A ranar Baba Bello ya kammala wa su Yusuf shirin tafiyarsu, a kuma ranar jirgin su zai tashi. A hankali suke fitowa daga falon suna zuwa harabar gidan bayan su Rabi'u sun gama sa musu kayansu a boot. Cikin sanyi Yusuf ya je durƙusa gaban Baba Bello, murya na rawa ya ce, "Baba, zan tafi." Kan shi ya dafe cikin ƙarfafa mai gwiwa ya ce, "Allah ya kai ku lafiya, Yusuf." "Amin," ya ce gami da miƙewa je gaban Nene, ita ma ta mai addu'a. A hankali ya ƙarasa gaban ummin shi ya durƙusa gwiwa bibi ya ce, "Ummi, zan tafi, amma ba zan sake zuwa ƙasar nan da wuri ba." Cikin ajiyar zuciya ta kamo shi ta tsai da shi. A hankali ta ja hannun Aisha ta sa mai cikin nasa ta ce, "To ga amanar da ɗan uwanka ya baka, yana cikin kabarin shi, mu kuwa mu ne masu ganin irin yadda zaka riƙe amanar da ya baka a daidai lokacin da ransa yake fita a jikin shi." Hannu ya sa ya kamo na Aisha ya juya cikin rashin sanin me zai ya ja ta suka karasa gaban Adam, ya runguma suka runguma juna suka yi musabaha. Ya kalle shi cikin sanyi ce, "Biyayye, Allah ya sada mu da alkhairi." "Amin," ya ce daidai lokacin da suka shiga mota. Usman ne da Rabi'u suka kai su airport. Allah sarki, rayuwa mai juyawa. A cikin jirgi Yusuf ya zauna kan kujerarsa ta number 24, yayin da Aisha kuma tana number 23. Nata kujerar ita ce kusa da window jirgin. A hankali Yusuf yake takawa har ya isa wurin zaman nasu. Jiki a sanyaye ya zauna gami da yin tagumi, da hannun shi ɗaya ya sadda kanshi ƙasa. Bai tuno komai, bai tuno komai sai radda suka dawo India a lokacin da suka kammala karatunsu. A wannan jirgin suka dawo, a waɗannan kujerun suka zauna inda yake zaune a nan ya zauna a wancan lokacin. Na gefen shi kuma biyayyen shi ne. A hankali ya zubawa seat ɗin ido, zuciyarsa na suya, sai cije lips ɗin shi yake saboda kuka yake sanyi, amma kuma ya kasa samun kukan. Yana cikin wannan halin ya ji abu abi Na ɗiga kan wuyarsa. Hannun shi yasa ya shafo wurin kamar ruwa ya ji kai ya ɗago ya zuba ma Aisha da ke tsaye a gefen shi dafe da kan kujeran shi hawaye. Wannan na karon wannan koran wani na koran wani. Kallon ta yayi cikin sha'awa, a ran shi yake cewa, "Kin ji daɗi da kika samu kina kuka kina zub da ƙwalla. Na san ko ba komai zaki ci sauƙi a ranki." Sanarwar da ake yi na kowa ya koma gun zamansa jirgi zai tashi shine ya dawo da shi daga tunanin da yake yi. Ido ya sake zuba mata. A hankali ya ɗago hannun shi ya kamo nata ya jawo ta game da ɗan jan kafafun shi don ta samu gun wucewa. Kan seat ɗin gefen shi ya ja ta hannunta ya zaunar da ita. Ita kam Aisha ido cike da kwalla ta bi fuskar shi da kallo. Lokaci guda kuma ta tuno lokacin da za su tafi wancan karan da ta tsaya akan shi haka tana kuka cikin masifa ya rinka surfa mata bala'i har da ya rufa mata mari yana, "Mayya kawai, kin wani ta mutum a gaba kina kuka, to kanki zaki ci ai tunda kika yi kuskuren yadda kika biyo ni, to wallahi bakin jaki bakin jaki sai ya fi ki jin daɗi." Cikin tsawa jawo ta ya tura a wancan lokacin. Tana cikin tunani ta ji shi cikin wani irin voice ya ce, "Ki ja belt ɗin nan ki saka." Kai ta sunkuyar cikin zubar kwalla. A hankali jirgin ya rinka kugi da ɗan diri. Cikin tafiya a hankali ya rinka ɗan tashi sama. A hankali Yusuf ya mai da kan shi jikin seat ɗin ya lumshe idonsa cikin jin wani irin azaba. A karo na farko da ya ji yana ƙaunar barin ƙasar ta haihuwarsa. A karo na farko da ya ji ya ƙagu ya daina shakar iskar ƙasar. A ran shi yake ji, to me ya rage masa a ƙasar nan? Babu, ya faɗa a bayyane. Gami da buɗe idanun shi da jin zafi a ransa. Ita kam Aisha ta window take yi wa ƙasar ta wani irin kallo da jirgin ya gama tashi sama. Ta kifa kanta jikin windon ta saki kuka mai ban tausayi. Ido ya zuba mata gami da jinjina kai, a ran shi kuma cewa ya, "Kuka ma rahama ne, ba zan hana ki ba." A haka a cikin kukan bacci ya ɗebe ta, yayin da shi kuma sai ajiyar zuciya da yake ta yi. Ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya, daidai da ƙarfe 11 a agogon Saudiya. Jirgin su yayi landing cikin birnin Madina. A hankali fasinjoji suka rinka fita. Ido Yusuf ya rufe a sannu kuma ya buɗe kan fuskar amanar Ahmad ɗin shi. Cikin sanyi murya ce, "Ke, ke tashi, mun iso." Kamar a mafarki ta ji muryar shi, sai kuma ta ji tsoro don tuna wancan zuwan nasu inda ya rinka zuba mata mari. Cikin fushi ya ce, "Ko ki taso ko na tafi da na barki." Buranya alaƙaƙai kawai, banza maiya a wancan lokacin. A hankali ya katse mata tunani da take, muryar shi ta kuma ji cikin ɗan kauri ya ce, "Ke, ina magana kin yi shiru." A hankali ta miƙe ta bi bayan shi har inda aka tanaji motocin don ma tafiyar wani ma'aikaci na biye da su riƙe da jikarsu har zuwa gun motar suka shiga suka tafi. A daidai harabar wani katon gida mai kama da ma'aikata na ma'aikata, pat pat sun kusa bakwai a bakin ƙofar su. Direban ya tsaya daidai bakin ƙofar shiga. Suna fita ya ja motarsa ya tafi. Jakarta ya zuba ma ido, cikin ran shi ya san ba za ta iya ɗaga ba, amma kuma shi ma ga nashi. Sai kuma ya kalli inda take ta tsaya, sai rawan sanyi take don daga dukkan alamu an yi ruwan sama ne ya ɗauke, sai walƙiya ake yi da iska mai sanyi da take kaɗawa. Hannu ya sa ya ɗauki jakar tata, ya sa ƙafa ya tura mata nasa, ya juya ya gaba. A hankali ta bi bayan shi. A falo ya ajiye mata natan, ya karɓi tasa ya juya ya bi cikin ɗan corridor da zai sada shi da falon shi. Yana shiga ya faɗa kan three seater cikin yanayin da shi da ya fi kama da maraya. Ido ya lumshe ba tare da ya yi bacci ba, zafi yake ji sosai a rayuwarsa. A hankali ya ɗago phone ɗin shi, Nene ya kira. Tana ɗaga ta ce, "Yusuf, kun isa ko?" "Eh," ya ce mata, gami da cewa, "Ki gaida baba, sai da safe." "To, Allah ya kai mu ya ba mu alkhairi," ta ce da shi gami da katse wayar. Shi kuwa a nashi gefen kashe phone ɗin nashi yayi gaba ɗaya. Ita kuwa Aisha da ƙyar ta ja jikinta ta tafi bedroom ɗinta. Kan gado ta faɗa cikin kuka. A haka ranar ta kwana kuka. Shi kuwa Yusuf kukan ya nema ya rasa, shi yasa ya tashi cikin rawan jiki ya je ya alwala, ya zo ya rinka na filfili. Idan ya sujjada ba abin da yake sai nema wa ɗan uwan shi gafara. Washe gari da safe abokan Yusuf Laraba suka rinka zuwa mai ta'aziyya. Da dama daga cikinsu sun san Ahmad, wasu Wasunsu kuma idan sun zo kuka suka yi kamar za su suma. Akwai wasu abokansu su biyu, Suleiman da Bashir, wanda tare suka yi karatu a inda kuma su ma yanzu suna Jami'atul Madina ne suna ƙara ilimi. Bashir ɗan Katsina ne kuma tare da matarsa suka zo mai suna Zakiya. Tun da suka zo Suleiman yake kuka kamar mace, don shi ya shaƙu da Ahmad sosai, kusan halinsu iri ɗaya. Bashir ne ya rinka ɗan bashi baki yayin da shi ma yake ta sharar ƙwalla. Shi kam Yusuf sai cije leɓe da yake yi. Cikin dabircewa murya ce, "Zakiya, ki isa gun ƙanwar Ahmad, tana ciki, ku gaisa." To, ta ce mai gami da miƙewa ta yi can ɗin. A hankali ta yi sallama cikin falon, ba kuwa. Ido ta ɗan buɗe cikin zubar hawaye tana kallon falon, a shirye yake tsaf, ba datti ko kaɗan, komai na falon fari ne da ja. Gashi labulayen suna sassake, shi ya sanya sai falon ya duhu kamar dare. Sallama ta kuma yi gami da zuwa jikin gini ta kunna wutan tsakiyar falon. Ba kowa, sai ta juya za ta fita, sai kuma ta ji sautin kuka a can cikin bedroom din. Juya ta ta shiga ɗakin, kan gado ta hango ta, ta yi rubda ciki sai kuka take yi, tana Ahmad, tana "Ayya Ahmad, yanzu mun rabu kenan, ba zan kuma ganin ka ba." Zuwa ta yi ta zauna gefenta cikin sanyin murya da ƙoƙarin danne nata kukan ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, ki daina bin ɗan uwanki da kuka, ki yi ta masa addu'a, shi ya fi buƙata a gare ku, ba hawayenki ba." Dagowa ta tana kallon ta cikin rashin sani. Fahimtar hakan da Zakiya ta yi shi yasa ta kamo hannunta ta ce, "Ni suna na Zakiya, ni matar abokin Yusuf ne, sunan mijina Bashir. Mu ma muna ƙasar nan kuma tare muke da mijina, yana can gun Yusuf ɗin ne." Allah sarki Aisha, rashin ɗan uwa shi yasa a take ta ji Zakiya tamkar Maryam da Amira. Cikin hawaye ta ce, "Kin sanya Ahmad ɗina ko?" "Eh, na san shi Aisha." "Ayya, to shine fa ya rasu." "Eh, na sani Aisha, ki bar kukan dan Allah, wallahi ni ma zaki sani kuka." Kai ta jinjina na gami da share hawayenta ta ce, "Ni ma ban san ba na son yi mashi kukan, kasawa nake in ban yi kukan ba. Ba ji nake kamar zan mutu." Cikin tausayawa ta ce, "Ki rinka addu'a kin ji ko Aisha?" To, ta ce cikin gogi ƙwallon. Haka dai Zakiya ta yi ta lallashinta har ta samu ta jawo ta suka shiga kicin suka ɗan yi girki mai ɗan sauƙi. Dan dama ba abin da babu a cikin kicin ɗin. Ita ta ɗauka ta kai wasu Yusuf, ta juya za ta tafi. Bashir ya ce, "In kin gama ki zo mu tafi." To, ta ce cikin sanyi don tana jin tausayin yadda Yusuf da Aisha za su kasance su kaɗai. A falo ta zuba abincin ta matso, Aisha kin cin Aisha cin cin. Cikin lallashi ta ce, "Ayya Aisha, ki matso ki ci abincin, kin ji ko?" Kai ta girgiza ta ce, "Ba zan iya ba, baki na ɗaci nake ji." Ta ɗan sunkuyar da kai ta ce, "Aisha, ba kya son na zo gobe ko?" Da sauri ta ce, "Wallahi ina so." "To ki ci abincin." "Ayya Zakiya, ni ma ina son cin, ba zan iya bane shi ya sanya." Miƙewa ta gami da yin cikin kicin ɗin, fruit ta ɗauko ta kawo mata. Ta ce, "Gashi, ki daure ki ci, ko da inibin ne da ɗan dabina, ga apple." Karɓa ta ta ɗan ci, sannan suka yi sallan isha'i. A falon su kuma shi da Suleiman sun kasa cin komai, shi ma Bashir sai ɗan tea ya ɗan sha. Bashir ɗin ne ya miƙe gami da kallon Yusuf cikin sanyi ce, "Yusuf, za mu tafi sai gobe in Allah ya kai mu, insha Allah za mu zo. Amma don Allah Yusuf, ka rinka sa dauriya a ranka. Yusuf, ka rage tunani don Allah, kar ya maka illa. Ka san kana da matsalan zuciya." Kai ya sunkuyar cikin cije lips ɗin shi daga gaba ɗaya yanzu sun kumbura sun yi jajir saboda rashin kukan da bai samu yi ba, sai ya yi ta cizon lips ɗin nashi. Haka dai Bashir ya rinka bashi baki sannan suka wuce falon Aisha. Suleiman kam yana ganin ta sai hawaye, don shi ya san irin son da Ahmad take mata, kuma ita ma ta san Suleimanin. Durƙusawa ta a gaban shi tana zub da kwalla, cikin rawan murya ta ce, "Sannu Aisha, sannu da rashi, Allah ya ji kanshi da rahama." "Amin ya rabbi," ta faɗa cikin kuka. Shi ma Bashir ya gaida ta sannan suka fita suka tafi. Shi kam Yusuf falon shi ya koma cikin kuncin zuciya, yanda ya kwana jiya haka ma ya kwana yau. Washe gari da safe Bashir da Suleiman suka zo, Zakiya kuwa sai da ta tsaya ta yi musu girki sannan ta taho. Daga ranar haka suka yi ta yi sai radda suka cika kwana 7 da dawowa sannan suka daina zuwa. Su wuni, sai dai duk da haka kullum Zakiya ke musu girki ta ba Bashir ya kawo musu, duk da ba ci suke yi ba, yanda Bashir ke kawo shi haka yake zuwa ya ɗauke shi. Sannan a hankali yau watan su ɗaya da dawowa, rayuwa ta juya ta canza. Yusuf ɗan Kwalisa nan gaba ɗaya ya zama abin tausayi. Banda wanka ba abin da yake yi, komai bai shafawa. A hankali ɗan siririn sajen shi na ya rinka ƙaruwa, yana yawa yana bajewa. Ga wani irin rama da duk ya canza, sai dai kyau kam kamar ƙara mai ake yi. Kullum da safe yana dawa masallaci sai ya leƙa gun Aisha, a cewarsa amana sace ita, duk da ita kan bata ganin shi. Wata ranar Juma'a da daddare, misalin ƙarfe 2 na dare, Aisha da ke falo, wanda a yanzu falon ya zama ɗakin kwananta, don da zaran ta yi bacci a bedroom sai mafarkin Ahmad ɗinta ke bibiyarta, shi ya sanya ta dawo falo inda za ta kwana kuka, yayin da za ta kwana jin sautin karatun Yusuf kuma a falon shi. Sai dai abin tsoro da firgicin jin a yau ba sautin karatun Yusuf ɗin take ji ba. Cikin firgici ta tashi da sauri ta nufi falon, ba shi. Tsoronta ya ƙaru ganin abin da Yusuf ɗin ke yi. A kiɗime ta ruɗe ta kiɗime a ruɗe ta da sauri ta yi kan shi. Kuka yake yi cikin fitar hankali, kuka mai ban tausayi, gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. Jikinsa kam kaf zufa ce ke tsatsafo mai ta ko'ina. Ya zauna kan sallah rungume da Ƙur'ani mai girma da jikinsa, ga katon hoton su su huɗu, shi da Ahmad ɗin da Adam da Abubakar. Hannun shi yasa ya dafa kan shi da hannu biyu, cikin kuka ya samu Rabbi ya sauko mai da shi a yau. Cikin disashewar murya yake ta nanata, "Wayyo Allah na, wayyo Allah, ya Rabbi ka bani ikon cin jarabawar da ka jarabce ni da ita. Ya Ubangiji, ka yi wa bawanka Ahmad rahama. Rabbi, ka haskaka mai kabarin shi." Kan shi ya dafe da hannun shi ɗaya, gaba ɗaya jijiyoyin kan nashi sun yi ruɗu-ruɗu. Hannun shi ɗaya kuma ƙirjin shi ya dafe da ƙarfi. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake yi, sai zamewa yake yi akan kafet ɗin. Cikin wahala ya rinka kiran Ahmad ɗin shi kenan, "Ahmad kenan mun rabu. Ayya biyayye na, bani da wani masoyi kamar ka, bani da mai gaya mini gaskiya kamar ka, bani da wanda nake ji a jikina kamar ka, kai ne mai sa ni farin ciki." Tsoro sosai ta rinka ji ganin yadda ya fita hayyacinsa. Da sauri ita ma cikin kukan ta je gaban shi, ta zare Alkur'ana a jikin shi. A hankali ta zo gaban shi ta durƙusa cikin kukan, ta rinka kiran shi, "Hamma Yusuf, ka yi shiru don Allah, ka daina kuka. Me yasa ba za ka yi wa Ahmad addu'a ba? Wayo ummi na, ya zan yi?" Kuka ta kama yi sosai cikin kiɗima. Ya jawo ta jikin shi, a yau yana ji bai da kowa a duniya sai ita, tunda ita ce ke kusa da shi. Gani yake yi ba wanda zai san irin zafin da yake ji sai ita, shi yasa ya matse ta da ƙarfi a jikin shi. Kukan yake yi kamar yaro, ita ma kukan take yi kamar za ta zauce. Cikin kukan ta ce, "Wayo ummi na, wayo rayuwa ta mana, wayo rayuwa ta mana duhu, wayo Hamma Yusuf, ni dai kamar da ni gida." Kanta ya manna kan ƙirjin shi yana nima sai dai su ummi su zo su ga gawa ta, zuciyata za ta fashe, ban san ya zan yi ba. Kanta ta ɗago ta zuba mai ido, lokaci ɗaya kuma numfashin shi ya fara ɗaukewa. Cikin tsoro ta miƙe tana tsakiyar falon tana bubbuga kafa tana kuka sosai, ganin gabaki ɗaya kamar mutuwa shi ma zai yi. Gaba ɗaya fara murɗewa, kan shi sai juyawa yake yi. Da sauri ta zauna gami da ɗora kan shi kan cinyarta gami da sakin kuka. Wayar ta laluba a wurin za ta kira. Kiran farko har ya tsinke bata ta kira Zakiya bata ɗaga ba, sai a na biyu. Kiran na shiga Bashir ya da yanzu ya fito wanka bayan ya gama shanawa da matarsa, ita kuma yana shiga ta yi bacci, shi yasa har kiran ya tsinke bata ɗaga ba. Kiran na ƙoƙarin katsewa ne Bashir ya ɗaga wayar. Cikin kuka ta ce, "Hello Zakiya, Zakiya, Hama Yusuf, ki gaya wa Bashir Hama Yusuf bai da lafiya, na rasa yadda zan yi." Da sauri Bashir ya ce, "Aisha, kuna ina? Muke damun Yusuf ɗin?" Cikin kuka ta ce, "Bashir, ka zo don Allah, ka zo kawai." "To," ya ce game da katse kiran. Da sauri sauri ya zura rigar hannun riga hannu kawai ya sa ya ɗago Zakiya. Cikin tsoro ta miƙe tana, "Lafiya wani? Tashi, tashi ki sa kayan ki, Yusuf ba lafiya." A tsorace ta shirya suka fito suka nufi anguwar su Yusuf ɗin mai suna Ibrahim Khalid, wanda ya kasance yana ɗan kusa da masallacin Annabi, shi yasa anguwar ba kewa, dare ne kamar rana. Suna shiga Aisha ta jiyo cikin zub da ƙwalla ta ce, "Bashir, kalli, kalli yanda yake yi." Da sauri Bashir ya zauna gami da kamo shi, kan shi ya rinka shafa wani ɗan farin magani gami da zaro wata 'yar allura karama ya zira mai. A tare sai ya kuma rinka mimmiƙewa kamar wanda ran shi zai bar jikin shi.
Sai daddamke hannun shi yake yana juya. Ganin haka ya sa Aisha ƙara ruɗiya, cikin kuka ta durƙusa a gaban shi tana, "Hamma Yusuf, ka tashi, ka tashi, ka bari in kira mana su Abba su zo su ɗauke mu." Phone ɗinta ta kuma karɓa a hannun Zakiya, Baba Bello ta kira. Cikin mamaki, wake neman shi a daren nan? Da sauri ya yi picking, ganin Aisha ce. Cikin kuka ta mai bayani a abin da ke faruwa. Sosai ya ji zuciyarsa ya tsinke. A ran shi ya ce, "Ya Allah, ka rufa mana asiri. Allah ka hada mu sake ganin wani duhun a wannan rayuwar." A fili kuma da sauri ya ce, "Yanzu ina Bashir ɗin?" "Gashi nan," ta faɗa gami da miƙa mai phone ɗin. To masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ne lafiya.